Yau take sallah a ƙasar Ghana, kuma ga mu a filin Idi na Independence Square, inda manya tun daga kan limamin limaman ƙasa Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu har izuwa kan shugaban ƙasa da sarakuna suka jagoranci sallan idin wannan shekara.
Chief Imam, Ulama, Jama'a, I have never retreated from my conviction and belief that education is our sure way out of poverty, disease, and ignorance. Whilst my government does its part to ensure the development of the human capital in Zongo communities, I appeal to you to ponder on the first set of verses of the Quran to be revealed to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum jama'a. Your Excellency, we thank you very much for your message. Before that, I would like to have a short translation into Hausa. Jama'a musulmai, ya yi mana magana a taƙaice, ya ce yana taya mu murna na wanga idi, ya ce muna barka da sallah. Ya ce yana godiya kuma ma shugaban musulman Ghana gabaki ɗaya da shi da sauran limamansa. Ya ce Haji Umaru Ibrahim na Ahli Sunna, Abubakar Kamaluddin na Shi'a da sauran manyan limamanmu da sarakunan musulman Ghana, na musulman Ghana gabaki ɗaya, musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce abin da ke akwai shi, 2016 kafin su zo kan power ya je wurin malam ya kai kukansa, malam kuwa ya saurare shi, kuma suka yi alkawari in ya zo kan mulki zai taimaka ma zangonninmu. Alhamdulillah, gwargwado dai jama'a sun gani irin abin da suka yi, sun kafa wani Zongo Development Fund wanda yake cikin shi an ɗauki an gina makarantu da yawa, yaran musulmai sun samu taimako a cikinsa. Ya ce yana godewa, ya ce ba su guje ba, har yanzu suna ciki, aikin da suke ba su bari ba. Ya ce alhamdulillah, ya yi ma Allah godiya cewa yau ga shi irin abin da yake taimaka musulmai, she mataimakin shi yau shi party suka zaba zai tsaya a matsayinsa. Yana ƙauna cewa bayan shi zai ci gaba da taimaka ma zango, shi mataimakin nashi in an zabe shi. Ya ce abin da yake yana kira ga jama'a a yi ƙoƙari a zaɓi mataimakin shi. Bayan haka ya ce ababu da yawa na nan da yake musulmai sun samu taimako a wurin gwamnati, ba abin da yake. Amma yana kira kamar yadda ya nuna muna, ya kawo muna misali cikin Qur'ani, Suratul Hujurat ko, ya kawo da Allah ya ce ba halicce ku ba face na daga na mace da namiji, ya ce na yi ku zuwa kabilu da ƙasashe domin don ku san juna, ba don ku zo ku yi fada ba. Ya kawo muna wannan. Kuma ya kawo muna cikin Suratul Hujurat na har ila yau, ya ce muna Allah ya ce za ka so ka ci naman ɗan uwanka, gawan ɗan uwanka, wannan duka ya yi magana. Ya ce saboda shi mu samu haƙuri, musulmai duk abin da za mu yi, mu yi haƙuri. Ya ce mu bar wasa labarin karya. Duk labarin da za ka wasa, ka san gaskiya ka faɗi. Kar saboda duniya kana faɗin abin da ba shi nan. Ya ce musulunci bai dace muna ba. Saboda shi na kiran musulmai mu yi haƙuri, wani abin nan gyara.
Malam ya ce na farko yana roƙon Allah.
Your Excellency, the Chief Imam wants to render a special prayer, and he said he wants to begin by invoking Allah's mercy in the first place.
Malam ya ce shugaba da Allah ya ba mu ƙasar Ghana shine President Nana Akufo-Addo.
Thanking God and praising Him and glorifying Him for offering us a good leadership in the person of the President of the Republic of Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Malam ya ce muna roƙo Ubangijin Allah ya kiyaye shi.
I therefore pray that may God protect you.
Malam ya ce Vice President kuma, Malam ya ce na roƙon Allah Alhaji Mumin Bawumia shi ma Allah ya taimake shi.
So do I pray for your Vice President, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, also for God's protection.
Malam ce gurace-gurace da yake da shi duka Ubangiji Allah ya cika masa.
May his desires, aspirations, visions, objectives come to fruition.
Malam ya ce Allah sa gurace-gurace kuma ya dace da abin da za ya kawo mana amfani a cikin ƙasar Ghana.
May God inspire you with the ideas that translate in policies that bring so much benefit to the citizens of the country.
Malam ya ce Ubangijin Allah ya taimake Alhaji Mahamudu Bawumia, Vice President, sa'an nan ya taimake kuma shugabansa President Nana Akufo-Addo.
May God help the Vice President, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, indeed, and you, the President.
Malam ya ce Ubangijin Allah ya sanya ƙasar Ghana ƙasa na zama lafiya.
Our country has been endowed and favored by God with peace, and we pray that God keeps the peace of our country.
لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Bayan waɗannan jawabai, mun ɗauki saƙonnin wasu daga cikin sarakunan ƙabilu daban-daban da suke ƙasar Ghana.
Ba abin da ake cewa sai dai barkanmu da sallah, barkanmu da shekara. A kashin gaskiya akwai wayanda aka soma azumin nan da su. Akwai ma wayanda suke ganin da su za a soma, ba soma da su ba. Wayansu an soma da su ba gama da su ba. To in mun ga kanmu yau mu an gama da mu, sai mu gode wa Allah. Muna gode wa Allah da musulmin duk duniya baki ɗaya. Muna fatan Allah ya ba mu, ya kara mana irin wanga daɗin kai, ya nuna mana sabon shekara. Muna gaida jama'a duka duk kasan duniya. Alsilaamey, hunkuna han beeri no. Lalle iri di boro fooyaŋ i go ga miili kaŋ ngey day no ga sintin meehaw, i mana di a. Boro fooyaŋ mo sintin, i mana di a kokoranta. Hunkuna iri wo, iri di a, Irkoy a ma iri daŋ Irkoy tamey ra. A ma iri wane goyo kaŋ iri te ibaada, Irkoy ma ta a. Irkoy ma iri wane bukey kaŋ te ga si, Irkoy ma a m'i suuji, a m'i yaafa. Irkoy ma iri cabe yeesi ya-cine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ne Sardaunan Ankara, Alhaji Ali Abdulkadir English, ne kuma member of the Eid Planning Committee, kuma member of Advisory Board na National Chief Imam. Oh, saƙona ba zai fi barka da sallah ba da muke jama'an Ghana da musulman duniya gabaki ɗaya muke musu barka da sallah. Kuma Allah maimaita muna. Kuma abin da zan ce ne game da zancen da Vice President, na ce President da kuma shugabanmu National Chief Imam ya yi game da matasa, su kokarta su nemi ilimi kuma su nemi aikin yi. Kar ya zamana suna zaune kara a zube, a samu wani aikin asha a sa su su je su yi, a ba su ɗan taro-taro, haka bai kyautu ba. Su tashi su nemi ilimi, su nemi aikin yi, saboda a gaba ya yi kyau.
Da zan kira ga musulmai, Idi murna ma'anan shi ne mu yi murna, mu yi ma Allah godiya bayan mu yi azumi wata ɗaya, mu fito mu yi ma Allah godiya. Murnan nan ba ce mu yi murna ya wuce yadda Allah ko musulunci ya aje muna ba. Musamman matasa, kar a doki murnan ya zama za a je shaye-shayen ƙwaya da waɗansu abubuwa, bai dace da musulunci ba. Sannan kuma azumin da muke yi na azumin nan, ya Allah ya sa mu mu yi azumin don mu doki wani darasi ciki. Yana nuna mana cewa ashe yunwa bai da kyau. In ka yi azumi ka ga yadda yunwa yake, dan uwanka yana cikin yunwa, ko da ma ba musulmi ba ne, shari'a bai ce ka hana shi, ka ba shi abinci. Ɗaya kenan. Sannan cikin azumi duk abin da mutum ya yi, ladan ana nunka shi ne ana ba shi. To haka nan ne ka sani, kana ƙoƙarin barin waɗansu miyagun aiki lokacin azumi. To bayan kare azumi ma, kar ka ce wannan miyagun aiki ne za ka koma, in ka koma ka yi aikin banza.
Ga kuma al'ummar ƙasar ɗauke da gaisuwar sallah zuwa ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya.
To.
To, da farko dai sunana Alhaji Zakari Garba Karki, maji daɗi na garin Pantang Abokobi. Muna yi wa dukkanin jama'a musulmi na duniya baki ɗaya barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Muna yi wa ainihin limamin ƙasa namu na wannan gari namu Ghana, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, da halifansa Dr. Sheikh Yayal Amin, muna yi musu barka da sallah. Muna yi wa sarkin Hausawa da sarki na Sabon Zango baki ɗaya, muna yi musu barka da sallah. Muna yi wa dukkanin al'umma na duniya barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa. Wannan sallah yanda muka yi ta lafiya, Allah ya sa mu ga sallah tutur gaba, a albarkan Annabi da Kur'ani.
Ana dai Alhaji Jikan Karki, Sabon Zango, unguwan Karki, shamakin wazirin sarkin Hausawa Ankara. Na ji muna yi da dukkan musulmai barka da sallah. Allah maimaita muna, Allah kai mu badin badada. Masarautar nan na Hausawa Ankara baki ɗaya da fadawa baki ɗaya, muna musu barka da sallah, Allah maimaita muna. Sakon mu dai shine wannan National Chief Imam dan ba da kansa ya bayar, shine cewa matasa kowa ya ƙoƙari ya samu abin yi na aiki, kowa ya ƙoƙari ya samu abin yi na aiki. Yana kora hankalinmu ne saboda lokacin da za mu shiga na siyasa ne, kar mu yadda a ɗauke mu saboda wani kuɗaɗe kaɗan a je ana muna wani ana aikin banza da shi, ana ta'addanci kan da mu. A ƙare kuma a zo a jingina da mu waɗanda ke cin amfani ne daban. A kan shi ne malam ya muna hannunka mai sanda, kowa ya je ya samu aiki, aiki na halali, ka yi aikinka saboda ka samu kuɗaɗenka, ka rufa da kanka asiri, ba sai ka je ka yi wani ta'addanci ba, ko ba wani ɗan siyasa ya kai ka, ka je ka yi wani mugun aiki ba, har ya zo ya kai ka ma ga halaka, ka zo ka rasa ranka, kaga ka yi da iyalinka asara, ka yi da kuma 'yan uwanka baki ɗaya asara. Yasa wanga sako na National Chief Imam da ya bayar, ina ji sako ne na mu matasa, ya kamata mu ji kuma mu yi aiki da shi.
Sunana Umayyat Yauza. Barkanmu da sallah, barkanmu da sallah. Allah ya maimaita muna. Allah ya kai mu sabon shekara. Allah ya ji kan marigayenmu. Allah ya sa su futa. Allah ya sa su futa. Allah ya ji kansu. Mu kuma da muna rayi, Allah ya ba mu yawancin rai masu yawa, masu albarka. Allah ya ba mu arziki.
Ya hankuri, sunana Hajiya Zainab. Ya hankuri, ina gaida yan family na duka. Ina gaida Airat, ina gaida Samiya, ina gaida su abin ga, su Suiti duka.
Sunana Khadija. Barkanmu da sallah. Allah ya maimaita muna. Allah ya kai mu sabon shekara. Sabon shekara war haka mun fi hakan ga. Allah ya ba mu kuɗi, Allah ya ba mu arziki. Allah ya sa mun fi haka sabon shekara. Danwaye na yan Kotokoli. Mava mi sedi yo dana tale. Isɔ tala da busy busy. Busy bini ki falu na do den jezi dondo. Meze da nan barin.
Alaikum mutanen Ghana duka, sunana Latifa. Ina gaida kowa, barkanmu da shekara. Kara Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya sa kamin sabon shekara war haka mun fi da haka. Allah ya sa mu yi zaman lafiya.
Ana Abdulmaliki. Aha. Sallah ga dai mun ci sallah na da kyau. Muna so Allah ya ba mu albarka. Allah ya sa mu samu kuɗi, komi ya yi daidai.
Maryam Muhammad Bawa nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta MMB Hausa domin kada a bar ku a baya. Barkanmu da sallah.